الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون. ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yi ma Allah godiya wanda ya ba mu lafiya kuma da rayuwa da kuma dama ta sake dawo a wannan majalisi mai albarka a cikin wannan wata na Ramadan mai albarka, a cikin dare na 11 daga cikin daruruwan shi wannan wata.
Yau a 10 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai da 20 ga watan uku na miladiya ta ɗan Maryam 2024. Muna a cikin Suratul Munafiqun, wadda take bayyana asirai da halaye na munafukai a lokacin da ake zaune a Madina a ƙarƙashin shugabancin Abdullahi bin Ubay bin Salul, a la'ainullahi alai. Mun kwana akan aya ta 4 kenan. A yau za mu tashi akan aya ta 5 zuwa inda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya so. Saboda haka har yanzu muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya samu karanta daidai kuma mu bayyana daidai. Na'am.
وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ci gaba yana cewa: wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullahi lawaw ru'usahum wa ra'aytahum yasudduna wa hum mustakbirun. Wa idza qila lahum ta'alu, idan aka ce ma su munafukai ku taho, yastaghfir lakum rasulullah, a manzon Allah ya nema muku gafara Allah Tabaraka wa ta'ala bisa ga tuɓa-tuɓan da kuka ta yi, lawo ru'usahum, sai su gargaɗa kansu, su kiɗa kansu, wato na ba za su yi ba. Suna nuna ƙyamayyan haka nan. Wa ra'aitahum yasuddun, sai ka ɗora ganin su wato suna bijirewa, suna kawar da kansu an Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga manzon Allah tsira da aminci su tabbata. Bai son annabi, bai son ya sadu da shi, balle ma ya buɗe baki ya ce nema musu gafara Allah Tabaraka wa ta'ala kamar yadda Allah ya ce. Wahum mustakbirun, alhalin da suke wato suna masu girman kai, anil itiyani ila rasulillah, akan zuwa inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu alal istighfar min, da kuma neman gafara Allah daga gare shi. Ya rauna anfusahum akbar min zalik, su sun ga sun yi haka nan, su a matsayin su manya da su za su, in sun yi haka sun kada girman su ke. Wayasta haƙiruna, a kenan sun wulaƙanta kawunansu. Lau fa'alu, inda za su yadda su yi haka kamar yadda Allah ya ce, to su suna gani sun wulaƙanta. Dama masu girman kai a ɗabi'a suke, su suna ganin su wane ne, ya waɗanda suka ɗauka ƙasƙantattu ba kowa ba su iya zuwa inda suke su nemi wata alfarma, su kan sun yi ƙarin haka. To abin da shi shugaban munafukai da 'yan ƙungiyarsa wato suke akan shi kenan, don haka su ba za su ta yi ba. Na'am.
سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba yana bayyana cewa sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu lahum inna Allah la yahdi al-qawmal fasiqin. Duk daidai ne a kansu, astaghfarta lahum, ka nema musu gafarar, am lam tastaghfir lahum, ko baka nema musu gafarar ba dai, la yanfa'u dhalika li israrihim ala an-nifaqi wa istimrarihim ala al-kufr. Duk wannan gafara da zaka nema musu bata da wani amfani, saboda mi sun doge sun yi naci akan munafucin da suka yi da dogewarsu bisa ga kafirci. Don haka ko da an nema musu gafara, ma da musu suna nan kan wannan abin da suke na munafuci da kafirci, to Allah ba zai gafarta musu. Lan ya gafira Allah lahum, Allah sam ba zai gafarta musu ba. Ma damu ala nifaq, matsawar dai suna nan kan munafucin su ba su yadda su bari. Don haka ana neman gafara ne bayan da an ka bar laifi. In ka bar laifi sai ka nemi gafara Allah, sai ya yi maka wanda ka gabatar. Haka ake yi. Amma ko kana neman gafara Allah sai aka waye gari kuma laihin nan da annan kana nan kana ta yi, to ba za ka samu gafara ba. Abinda ake so ka bari dai ka nemi gafara, shi ya fi. Amma baka da garanti kana laihi kana neman gafara ce Allah ya gafarta. Don haka barin laihi ake yi a nemi gafara. Inna Allah la yahdi al-qawmal fasiqin. Lalle Allah a bayan gafara ga fasikai, alkamilina fil khuruj an da'a, waɗanda su cikakkun masu ƙetare dokokin Allah ne, su ne alfasiqun, waɗanda yake wato kullun cikin kwaɗayin saba ma Allah suke. Wa yadkhulu fihim almunafiqun, munafiqai sun shiga cikin jerin irin waɗannan mutane, sun shiga ciki shiga wadda ta dace da su. Munafuci babu abin da ke da haɗari a ga musulunci a ban ƙasa kamar munafuci, saboda shi munafuki tare da shi yake. Da wanda ya hito ga hili ne ya nuna mai tassa cewa shi kafiri ne tantagariya, ana nesa da nesa ne, shina can shina kafircinsa, a musulunci na nan shina ta gudana. To kaga da ka gan shi yanzu ka san abin da ka gani, shi ma in ya ganka ya san wanda ya gani. Amma wannan tare yake da kai, yana nuna ma ya hika kishin abin ko ƙwazo a cikin musulunci, amma kuma wannan zahiri ne kaɗai. A can cikin cikinsa, a ɓoyensa, wato mugun kafiri ne. Komi shina iya ƙulla musulunci da musulmai. Shi yasa munafunci yake da haɗari. Allah ya raba mu da munafuci, Allah ya kare mu daga munafukai. Sai mu gaba.
هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون.
Na'am, humul ladina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu walillahi khaza'inu samawati wal ardi walakinnal munafiqina la yafqahun. Humul ladina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillah, sune waɗannan munafukan da ke faɗi kada ku ciyar. Shi babban nasu yana ce ma 'yan kanzaginsa, 'yan goyon bayansa, Kada ku ciyar da musulmin nan da sun kayo hijira daga Makka zuwa Madina, kar ku ba su abincinku hatta yanfaddu, har yunwa ta ƙwagare su su wace. In ba su da abin da za su ci, ba ku ba su abinci ba, ku ba su mafaka ba, dole su bar garinku. Wannan shi na ƙoƙari ja hankalin al'ansar, mutanen Madina, tunda su ake a garinsu. A su ko waɗanda sun ka taho suna da dukiyoyi da yawansu, suna da dukiya, suna da zarafinsu, suka baro su saboda Allah, suka yi hijira tare da annabin Allah, suka zo suka zauna a garin Madina. To abin ya sha mai kai, biɗa shika ya za a yi shi tarwatsa su. To yana haɗin wagga magana, bai san abincin ai ba na wani mutum ba ne, Allah yake da shi, taskokin ga Allah suke. Don haka Allah yake tabbata masa, walillahi khaza'inu samawati wal ard, ai taskoki na arziki na abinci sama da ƙasa dukkaninsu na Allah ne. Innahu huwa Razzaq, shi Allah shine mai arzutawa, li ha'ula'il muhajirin, ga waɗannan muhajiran. Ai Allah ke ba su abinci, ba kai ba da ‘yan kanzaginka. Allah ke ci da su, kuma Allah ke ci da kowa. Walakin munafiqina la yafqahun, amma dai su munafukai la yafqahuna, ba su fahimta haka, anna khaza'in al-arzaq biyadillah, cewa su taskoki na arziki ga hannun Allah suke. Fa zannu anna Allah la yuwassi' 'ala al-mu'minin, su abin da suka ɗauka cewa Allah ba zai iya yalwata ma ainihin su waɗannan talakawa muhajiran ba. Allah na iya arzuta musu, Allah na iya ba su abubuwan da duk suke da buƙata da shi. Ku kuma ku aje naku, kuma ai Allah ya ba ku. Ba wai ƙoƙarin da kuke ganin kuna yi shine ya tsaye muku da abin da ke hannunku ba, har kuke ƙoƙari ku hana shi ga wani irin ku. Duk kayan Allah ne. Dama masu wata haka ɗabi'arsu, kullum ganin suke yi su adda taskoki na arziki, don haka suna iya bayarwa sadda suke so su bayar, suna iya hana sadda suke so su hana, saboda biyan bukatunsu ko na wasu. Wannan kuma ba daidai ba ne, kuma yana gwada wanda ke irin wannan aiki bai da fahimta ta addini, bai san Allah Tabaraka wa ta'ala shi yake mallaka komai ba. Na'am.
يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba yana ba mu labari cewa su munafukan nan ya quluna la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal. A suna cewa lalle idan muka koma a gida, wato Madina kenan, la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal, waɗanda yake manya-manya masu faɗa aji za su fitar da ƙasƙantattu waɗanda ba kowa ba. Alƙa'il huwa Abdullahi bin Ubay bin Salul, ra'asul munafiqin. Wanda ke wannan magana yana faɗa ma 'yan sahabbai ne shine waye ka nuhi da al'az? Shina nuhin shi da mutane ne, su ne a'az. Wa bil azall kuma yana nuhin waɗanda yake ƙasƙantattun, la hawla wala quwwata illa billah, yana nuhin rasulullah, wai annabi shine ƙasƙantacce, Wa man ma'ahu, tare da wanda yake tare da shi. Wannan magana ta yi girma. Wa muradu bin ruju'ihim min tilkal gazwa, dawo da shi ne in sun koma, suna dawo daga wurin yaƙi kenan, bayan sun dawo daga wurin yaƙi, wanda dama da biyu suke tafiya. Akhraj al-imam Ahmad an Zaid bin Arqam qal, Imam Ahmad ya fitar daga Zaid bin Arqam qala, yake cewa kuntu ma'an nabi sallallahu alaihi wa sallam fi gazwati Tabuk, ina tare da annabi a yaƙin Tabuka. Faƙala Abdullahi bin Ubay, can Abdullahi bin Ubay shina magana da waɗanda yake tare da shi masu saurare ne, yana gaya musu asirce, la'in raja'ana ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azz minha al-adhall. Shina kuskunta musu wannan, shina yin kuskus da su akan wannan magana cewa ku bari in muka koma a can gida Madina, sai waɗanda yake manya-manya sai sun fitar da ƙasƙantu daga Madina, ne so mu ga yadda za su yi. Ƙala sai ya ce, fa'ataitun nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ni zo inda annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, fa akhbartuhu, sai ni bashi labarin nan cewa ga abin da na ji Abdullahi bin Ubay yana faɗi. Sai annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kira shi bayan an dawo. Fa halafa Abdullahi bin Ubay annahu lam yakun shay'un min zalik, duk abin da shi Zaid bin Arqam ya gaya ma ba magana guda daga ciki, ba wani abu daga ciki wanda aka gaskiya, ya dai faɗi ne kawai. Ƙala Zaid, sai Zaid ya ce, falamuni ƙaumi, sai duk sauran jama'a sai suka dawo suna zargina, wato abubuwa sai suka koma man ciki, ban san yadda zan yi, ni na ji na kuma haɗi, ya taho ya ƙareta. Wa ƙalu, suka ce, ma aratta illa hada, ma aratta ila hada, mi haka nuhi game da wannan? Ƙala sai ya ce, fan talaqtu fanimtu kafiban hazina, da sai ni gaggari ya yi min kaɗan, ya mace min, ban san inda zan sa kaina ba, sai ni koma gida na je na kwanta ina cikin damuwa. Ƙala fa arsala ilayya nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fa qala, ya ce ina nan a gida kwance sai annabi ya aika min yana kira na, sai na zo, sai ya ce, inna Allaha anzala uzrak a wasaddaqaka, sai ai Allah ya sauko da aya, ya ji uzurinka kuma ya gaskata ka ga abin da ka ba da labari. Ƙala sai ya ce, wa anzalallahu hazihi al-aya, sai Allah ya saukar da wannan aya, humul ladina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfadu, ila qawlihi la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal. Sai ga aya ta sabko, Allah ya tone asirinsu, Allah ya tona ma a shi dan Ubayyu wato asiri, ya rantse bai ce ba, ga Allah ya saukar cewa ya ce, su ɗin ne sun kace hakan. Kaga an wanke wancan. Shi yasa gaskiya ka ji tsoron haɗinta. Kullil haqqa walau kana murra, ka faɗi gaskiya ko tana da ɗaci in ta kama, faɗi, ka dogara ga Allah. Allah nan da ka faɗi gaskiya saboda shi, shi zai wanke ka. Sai gashi an wanke a Zaid bin Arqam. Allah ta'ala ya ci gaba yana cewa, walillahi al'izzatu wa lirasulihi wa lilmu'min. Ai girma shi da yake cewa ‘yan masu girma sun ka koma a Madina za su kori kaskantattu, to ai girman da buwayat ai ba na wani ba ne, Allah ke da su.
Wanda duk ya ga ya girma ya kai inda suka faɗi a saurara, ai Allah ne mai haka. In Allah bai so ba, kaman kyaftawa Allah sai sun ci wannan kwarjinin da aka gare, sai ya faɗi kawai ko wani kaɓe kai ana tsoki, an rena magana ce. Don haka na Allah ne, kuma yana buwayar da wanda ya ga dama ya buwayar daga cikin bayansa. Wali rasulihi, buwaya da girma na annabi ne. Walil mu'minin, haka nan kuma ga mummunai waɗanda suke suna da imani, sun riƙe gaskiya hannu bibbiyu, sun yi tsaye-tsayin daka, lalle komi taka zama sun riƙe gaskiya. To waɗannan su suke da izza wadda ta kai. Kaga shi kenan yanzu bai da ko guda, shi bai da izza, ya dai faɗe ta da baki, izza ta baki ce. Walakin almunafiqina la ya'lamu, sai dai ainihin munafukai ba su da wannan ilimi na cewa girma da buwaya na Allah ne da manzo da masu imani. Lifarati jahalihim, saboda wato zarcewar jahilcinsu ya kai koli, wa mazidi hairatuhum, da kuma a ɗemuwar da ta zarce a kansu, wa tabu ala qulubihim, da kuma Allah ya ruhe zukatansu, alheri baya shiga, sharrin kuma da ke kumshi a cikin ta bai da mafita. Don haka suna nan ɗibgaggu, ruɗaɗɗu, waɗanda yake jahilci ya mamaye su, komi suna aikatawa suna tsammani kuma daidai suke, alhali suna kan kuskure. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ya ci gaba yana cewa ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda sun kai imani, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, kada ku bari ku yi saku-saku ainihin dukiyoyi da kuke ƙoƙari ku tara ku tsare su shagaltar da ku. Haka 'ya'yan da kuke da su na fafutukar ku nema musu abinci da za su ci, ku yi musu yadda suke so, to kada ku yadda su shagaltar da ku su raba ku da ambaton Allah. Yuhadhdhiru Allahu almu'minin, Allah yana gargaɗi ga mumunai an akhlaqil munafiqin, ga su nesanci ɗabi'u irin na munafukai, alladhina alhatuhum amwaluhum wa auladuhum, waɗannan da dukiyoyinsu da ‘ya'yayensu suka shagaltar da su an zikirin lahi ga barin ambaton Allah. Wa huwa al-fara'id al-islam, su ne farillai na musulunci, su ne zikirillah. Farillai dukiya ta hana ka wannan sallah da Allah ya wajibta a kanka, sai ka yi ta yadda ka ga dama. Ana ta jam'i a cikin ini, wahala akwai ka samu jam'i rabin salloli guda biyar ne, da wuya ka samu uku, iyakar biyu ko guda. Me ya hana ka wato kai kawo a cikin dukiya? Baka da lokaci. In ma ka zo wurin ibadar, ga wayoyi nan ko ina, ƙirar ya kaji ƙirar ɓar ɓir, duk hankalinka gaba ɗaya baka da cikakken natsuwa a tsayin da kake na sallah. Kai kaɗai kake yin sallar bare a cikin jami'i. Allah Allah kake maza bari ka lalabo inda ta yi sauƙi, maza ka ƙare ta don ka ka amshi kiran wancan. Babu natsuwa cikakkiya.
Shagaltu da hidimomi na dukiya, ka bar farillai, sallah, zakkar, kullum ta aka yi a bari sai in wancan sun dawo da can a haɗa, haka ake ana haɗa har lokaci shi haɗe. Abin ya kasa yiwuwa, sai dai a ɗan yi shi dai a ɗan tattaɓa dai haka nan. Wakila aka ce a shagaltuwa daga ambaton Allah shine qira'atul Qur'an, karanta alqur'ani. Wannan qur'ani an ba mu shine don mu karanta shi, mu karanta shi a kowane lokaci, mu karanta da saye, mu karanta da marece, mu karanta ko yaushe. Kuma muna la'akari da me yaka nuhi ya koyar da mu, muna tadabburi da ayoyinsa. To sai dukiya da 'ya'ya su hana mutum yin waɗannan. Wa man yaf'al zalika, duk wanda ya kuskura ya bari dukiya da 'ya'ya suka shagaltar da shi ga barin ambaton Allah, ga barin cika farillan da Allah ya farlanta a kansu, a yaltahi bid duniya an din, shine ya shagaltu da duniya ya bar addini. Allah ya ce fa ulaika humul khasirun, lalle wa'ancananka masu wannan siffa su ne khasararru, ai alkamilina fil khusran, cikakkun waɗanda sun kai hasara ne, khasirar duniya wal akhirah, zalika huwa al khusranul mubin. Wannan hasara ta bayyananne take, bayyanan nata a duniya kuma a lahira ma bayyana take. Wannan hasara wato ta kai hasara. Allah ya raba mu da hasara, Allah ya raba mu da duk abin da zai shagaltar da mu ga wannan addini, duk abin da zai zo ya shagaltar da mu ya hana mu tsayawa mu cika farillunmu. Muna roƙon Allah ya jaye muna wannan. Sai mu gaba.
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba yana cewa wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Wa anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar da wani sashi daga cikin abin da mun ka arzuta ku da shi. Ka gani, duk wanda yake da arziki Allah ya ce shi arzuta shi. Mimma razaqnakum, Allah bai ce ku kwashe duka ba ku ciyar, a'a, wani sashe daga cikin abin da mun ka arzuta ku da shi to ku ciyar fi sabilil khair, a cikin tafarki na alheri, na kyautatawa, yin sadaka, sadaka ta wajibi, yin fitar da zakka. Shi ne aka ce wakila az-zaka al-mafruḍa. A wata fasara aka ce wato ana nuhin zakka ne. Wa anfiqu mimma razaqnakum, ai ma'ana ku yi zakkar daga cikin abin da mun ka arzuta ku da shi, ko kuma ku ciyar daga cikin abin da mun ka arzuta ku da shi ta hanyar taɗawu'i. Ga bayan Allah suna cikin buƙata, akwai 'yan uwa na jini, akwai marayu, akwai marasa ƙarhi, talakawa sun gewaye ku. Ku ɗiba daga cikin abin nan da Allah ya azurta ku da shi ta hanyar alheri, ko dai ku fitar da zakkarsa ku raba masu, ko kuma in kun fitar da zakkan kun ka raba ta farilla ce wannan, don ku tsarkake kawunanku, ku tsarkake dukiyar daga dauɗa. Don ita zakka ai tahara ce ga dukiyar da Allah ya baka. Kaman ka je ka yi kashi ko ka yi fitsari ka kama ruwa, ka tsarkaka. To wannan zakar Tsarkin dukiya ne. To akwai waɗanda Allah ya ce in an tsarkake dukiyar, to a ba su gwargwadon abin da ya dace, kuma a ba mutane abin da zai isa su, wanda zai yi bukatu, abin da mutum zai yi cefane ko sati guda ko sati biyu. Amma abin da za a ba mutum yadda ya siyo kwanon masara ko yadda ya sai kwanon shinkafa, to babu ma cikakku masu cefane. A kwatanta a yi wannan zakka, babu shakka ibada ce, kuma gimshiƙi ne, gimshiƙe daga cikin gimshiƙan addini su biyar. Zakka ita ce ta uku. Buniyal islami ala khamsin: shahadati an la ilaha illallah wa iqamis sala wa ita'iz zaka wa saumi Ramadan wa hajji baitillahi liman istata'a ilayhi sabila. An gina musulunci akan ababe guda biyar. Na farkon su shine shaidar ba abin bauta da gaskiya bisa cancanta sai Allah, sannan shaidar Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam manzon Allah ne, sannan da tsayar da sallah, sannan da bayar da zakkar dukiyoyin da Allah ya baku, waɗanda Allah ya ba suwa da ake fitan ma da zakka, sannan da azumi, sannan da ainihin hajji ga wanda Allah subhanahu wa ta'ala wato ya bashi abin yin hajji. Min qabli an ya'ti ahadakumul maut, ku yi haka tun gabanin mutuwa ta zo ma ɗanku, ta zo ma ɗayanku. Kafin wannan, to ku yi wannan aiki, ku sabke wannan nauyi. Bi an tanzila bihi asbabu, ta hanya a ce wasu sabubba, wasu dalilai na mutuwa su bayyano gare ka. Yushahidu hudural alamati, wanda mutum zai ga lalle wannan kwanci da yanayin da ya ga kanshi a ciki, to ya tabbatar da cewa ba zai tashi ba. To kafin wannan, to ku yi wannan aiki, ku ciyar daga abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya azurta ku da shi. Wannan shi ne rabonku. In ka tara nawa, a lokacin da kan mutu, wallahi farin kyalle da aka sa talaka talat iri ne za a sama. An kamfa maka, an girmama ka, a sa maka guda uku ko ai ma biyar, su kenan. Ba a barin ka ko zobe ko agogo, babu wani abu da yake da amfani da za a bari a jikinka ka tafi da shi, ko kwandala. Dukkan abin da ka bari, ka bar shi ne ga bayanka, shine magadanka in kana da su, ‘ya'ya, uwaye, ‘ya'ya da sauran dangi, kamar yadda shari'a ta tsara, su ne za su yi ta wacika, su yi ta wadaƙa da dukiyar. In ka tsaya ka dage, ka yi amfani da dukiyar wurin tarbiyyantar da 'ya'yan, ba za ka rasa daga cikinsu waɗanda lalle za su yi taimaka addu'a bayan ka wuce. In ka bar harkoki tsakanin mu'amala, ga basussuka su biya a cikin dukiyar. In ba kai sa'a ba ma, ka samu 'yan kace labule, duk da bashi da a tsakaninka da abokan mu'amala, sai dai wanda ya ga dama ya yahe. So ce aka farko su yadda ba, san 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 ba su yadda ba. Kaga ka bar baya da ƙura ke, ga bashi ana bin ka, ga abin biya ba ka biya ba, kana da ranka. Yanzu ga 'ya'ya ka samu, wani daga cikinsu hatsabibi ya ce shi bai yarda ba. To sai yaya kin kana can an tattankware ka, an takure ka a cikin kabari saboda ana bin ka bashi, ga dukiyar amma sun ƙi yarda su biya. Kai kuma za ka je ai ta tambaya ka tun daga kwabo, ya an ka ya zama kowa biyu, har ya kai naira, har ya kai kaza, har ya kai kaza, har ya kai miliyoyi, duk za a tambaye ka ta yawa ne, wace hanya kai ka tara su.
Sannan in ka tara su hanya ta ƙwarai, za a tambaye ka, to ka kashe su hanya ta ƙwarai? Wacce hanya ta ƙwarai? Ciyar da su ga ayyuka na alkhairi. Ga makarantu, ga mutane na ta fama da jahilci, ga abubuwan duniya sun yi kuɗi, karatun nan kowane iri sai ka sa kuɗi a ciki, a ɗunka, a sai ma yaro littattafai, a biya mai kuɗin makaranta ko na sati-sati, wani lokaci ko na tam-tam, ko wani zango na karatu sai an biya. Ga sunan wasu suna nan suna barari, suna gararan ba a cikin gari, saboda uwayensu ba su da halin da za su biya musu wannan kuɗaɗen. Kuma ga al'ummarsu suna da dukiya, a ɗebi irin wannan a biya ga malamai, a biya malamai, a ba da abin da za a biya malamai saboda su ba da ilimi, al'umma ta yi tsarki, ta yi kyawu. Sai a ga dukkan wani ta'addanci ɗan ƙarami da babba, da wanda ake koyo a sirce da wanda aka yi tuwa ga hili, da ikon Allah za su yi sauƙi, saboda yaran suna fahimtar addini kuma suna aƙida su ta ginu, sun san Allah, sun san girman uwayensu, saboda an tarbiyyantar da su da gida da makaranta. To an waye gari duka wannan babu, yaro babu karatu, iyaka gararan ba kawai ya kai, in ya ga kaya cin shi ɗauke, in ya ga wane ne, yunwa ta ishe shi, ba abinci, uwaye babu yadda sun kai. Sannan ga arziki. A wa'annan suna daga cikin abin da ake yi da dukiya ga waɗanda Allah ya ba su dukiya. A Allah ta'ala ya sa mu dace. To kowa ya yi ƙoƙari da Allah ya ba shi wannan arziki, ya biyar da shi ga hanyoyi na alkhairi. Shi abin da duk ya kashe a cikin waɗannan ayyuka, to shi ne shi a dukiya ta da zai samu a lahira. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake gaya masa habbai, ya ce daga cikin ku wane ne ya fi son dukiyar magadansa da dukiya ta? Sai sahabbai suka ce, wa zai so dukiyar magadansa sama da tashi? Kamar sun ce, to wace ce dukiyar mai dukiya, kuma wace ce dukiyar magada? Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba su labari, abinda a dukiyarka shine abinda ka ciyar a wurin ayyuka na alkhairi, ka ciyar da ita wurin addini, ita ce taka, don sakamakonta shine zaka isko. Wannan da ka bari a duniya baka kashe ta a wurin wancan aiki ba, to ita ce ta magada. To wannan kenan. Kowa shi ƙoƙari, shi ƙoƙari. Kullum ana magana mutane hankalin su ya ɗauke, ana wai magana ne da masu kuɗi. A kowa da abin da Allah ya arzuta shi, ai kowa Allah ya arzuta shi, sai dai kawai ciki akwai hihiko, Allah ya faddala wasu akan wasu, ya hihita wasu akan wasu. To kowa gwargwadon abin da an kai mai. Mimma qalla minhu aw kathur, daga cikin abin da ya takaitu daga ciki, daga abin nan ko abin da yake da yawa. Fi sarra'i wa darra, a cikin lokacin da yake akwai yalwa da kuma lokacin da akwai kunci. A yi ƙoƙari dai a yi gwargwadon lokaci, kowa shi haka kafin mutuwa ta isko shi. Fa ya ƙulu, sai ya ɗora cewa in bai yi ba, rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin, rabbi ya ubangiji na, laula akhartani, ina ma da an ɗan jinkirta min, ila ajalin qaribin, zuwa ga wani ajali na kusa, a ɗan jinkirta min. Lokacin da mala'ikan mutuwa ya zo zai ɗauki rai, sai ce ina da za a ƙyale shi, waɗannan ayyuka da an kai ta kira na shi yi su, sannan a zo a wuce da shi. Kaga wannan wato inda ke dokin inda wai Bahaushe ya ce ko ina baya zuwa, ya ce fa asaddaka, ya zama na yi sadaka, fa ata saddaku bi mali, ya zama na yi sadaka da dukiyata. Zai so ma duk ya miƙa ta fi sabilillah. Wanda bai samu bai da sauran rayuwa an yi shi, shi ma ya ci gaba da nema ya samu tashi.
Wataƙila shi da ya samu ai ba gadon ta yi ba, ƙoƙari ya yi ta yi, Allah ya sanya daga cikin masu arziki har ya zama da yake. Ka gani, wannan shine dokin inda wa akun mina salihin, in kasance daga cikin managartan bayi waɗanda masu bin umarnin Allah, masu yadda Allah ya ce, masu kuma nisantar abin da Allah ya ce a nisanta. Kaga wannan nadama ce a lokacin da ba ta da amfani. To kowa ya yi ƙoƙari da Allah ya hore mai ya haka, wanda duk Allah ya ba dukiya kamar an ba shi makullin aljanna ne. Makullan na aljanna ga hannu ne suke, in ya iya amfani da su ya buɗe sai ya shiga, in kuma an yi rashin sa'a shi kenan sai su ɓatan mai. A waye alƙiyama babu abin da zai yi illa kawai amsa tambayoyi. Ya Allah, muna roƙonka ka arzuta mu arziki na halal, kuma ka ba mu ikon biyar da shi ta hanya ta halal. Na'am.
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون.
Na'am, abin da ya sa ake gaya ma waɗanda Allah ya arzuta su cewa su ciyar da wani abu daga cikin abin da Allah ya arzuta su tun kafin mutuwa ta zo. Sai Allah ya ce walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan, Allah sam ba zai jinkirtawa wata rai ba idza jaa ajaluha, idan ajalinta ya zo ya cika. Allah ba ya jinkirta mata. In ajalin ya zo, kana da lafiya ba ruwan ajali, baka da lafiya ba ruwan ajali, ka shirya ba ruwan ajali, baka shirya ba ba ruwan ajali. Mutuwa ta zo, mutuwa za a yi. Ko ana tahiya sai a faɗi a mutu, ko ana zamne a mutu, in ana kwance a mutu. So da yawa sai ka ji an ce ga wani an shiga, an yi sai da an kai hira da shi an haƙa ne, an je an yi kwana ana raha, ana sai da sai sai da sai sai je kwanta da sai sai a je a tada ko a ce babu wani ko babu wanci. Mi bai da lahiya ce waɗanda sun ka zauna tare su cewa lahiya kallon mun ka rabe da shi, babu matsala, ana ma yan dare dare haka. Ce gashi can an ce ku tashi zuwa hidima yadda za a yi a kawar da shi, ya ƙare. Saboda min ajalin ya zo. Ana cikin mota sai Allah shi maka ta wani wuri, sai a ce duk wanda a ciki ya lalace, duk ya halaka. Ko a cikin jirgi na sama ko na ƙasa ko na ruwa, a ce duk ya noce, kowa ya ɓace. Ana can ana ta horautar su a cikin ruwa. An gano wasu kuma ba a gano su ba, saboda duk Allah ya tattara masu lokaci guda ya sa wuri guda, gaba ɗaya ya amshe su, sun koma gare dama kayansa. Saboda haka in ajali ya zo, Allah baya jinkirtawa. Wallahu khabirun bima ta'malu, Allah masani ne mai bayar da labari bima ta'maluna ga abin da kuke aikata. La yakhfa alayhi shay'un minhu, daga cikin ayyukan da kuke ba abin da ke boyuwa ga Allah. Ko ina kun ka shiga kun ka yi shi, Allah yana ganin sa. Fa huwa mujazikum bi a'malikum, shi Allah mai sakayya ne ga ayyukan da kuka, kowa aikin da yi Allah zai mai sakayya. Akhraj at-Tirmidhi wa Ibn Jarir an Ibn Abbas qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam man kana lahu malun yablughuhu hajju baitillah aw tajibu alaihi fihi zaka falam yaf'al sa'ala ar-raj'a inda al-maut. Imam Tirmidhi da Ibn Jarir da ɗan Abbas Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wanda ya kasance yana da dukiyar da za ta kai shi yayo aikin hajji, shina da dukiya da za ta kai shi yayo aikin hajji, shina da kuɗin kujera, shina da abin da zai bari gida a ciye ta yi har ya dawo, da kingin wato sharuɗa, hanyar da zai bi ya tahi zuwa da dawa lahiya lautaki, shi kai ne yana da ƙoshin lahiyar da zai tahi yi wannan aiki, sannan aka waye gari bai tahi hajji ba. Ko kuma wanda yake na da dukiya da ta kai zakka, ta cika dukkan sharuɗan da za a fita da zakkarta ita wannan dukiyar, ya samu nisabi kuma ya shekara shekara cikakka a hannunsa, sai zo ya ƙi fitar da zakkat, a ko ya ƙi tafiya wancan aikin hajji har rayuwarsa ta ƙare bai ta yi hajji ba. To ire-irensu ne idan ajali ya zo musu ba tare da sun yi wannan aiki ba, to su ne za su nemi arraja, su suke neman a jinkirta musu ko an tahi a dawo don su zo su yi wannan aiki. Akwai wanda sai sun mutu ne sai su nemi a lahira an tayar su ce a bari su dawo su gyara, saboda sun ga taron kabarin miyagun ayyukan da sun kai ga sakamakon a hannayensu, sai su nemi Allah ya dawo da su a duniya za su gyara. Ko kuma a nan lokacin da mala'ikin mutuwa ya zo, duk ainihin mukarrabai ne sun zo sun gewaye mara lafiya wanda rayuwa dai za a ansa. In ya zo shi zai jibinci aikin, ya cire sai ya miƙa musu, shi ya gama nashi aiki. In ta kirki ta a dunkule ta a cikin farin yadi ko farin kyalle, tana ta kamshi a yi sama. In muguwa ce haka za a amshe ta kaɗar wacar, Allah shi gyara. A naɗe ta a cikin wasu ragga masu bala'in wari, a miƙa musu ta da ita. Duk inda an ka biya sama warin ya isa, ya ƙare, sai a dawo da mutum a rayuwar ta tahi. Shikenan yan uwa sai su kwashi wannan gawa a je a yi ta gyaranta a kai ta makabira. To sai su nemi kafin a amshirin za su nemi cewa a jinkirta. A faƙala lahu rajulun, sai wani mutum yake ce ma Ibnu Abbas, ya ce Ibnu Abbas ittaqillah, ya kai ɗan Abbas ka ji tsoron Allah. Ya za ka cewa waɗanda ba su yi wancan aiki ba su suke neman a dawo duniya don a gyara? Fa inna ma yas'alu raja'a al-kafir. Shi ai mu abin da muke gani wanda a kafiri shine zai nemi ya dawo duniya don ya musulunta ya gyara musuluncinsa. Fa qala sa'atlu alaikum bidhalika qur'ana. To ina hada hujja da yasa ne hada haka. Ina karanta ma alqur'ani yanzu akan wannan magana da na yi, cewa waɗanda ba su yi da'a da abin da an ka ba su ba, suka biyar da dukiyar nan tabbatar da farillan da Allah ya wajabta musu da ita. To zan karanta ma alqur'ani. Shine sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum, wannan aya da mun ka karanta, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. To kaji wannan ita ce. Ashe shi Ibnu Abbas yana da hujja. Saboda haka wato idan jiki ya ji to ya kama, idan kunne sun ji to ya kamata jiki ya tsira. A dukiya wato wani alheri ne Allah yake zaɓen wasu daga cikin bayansu sai ya ba su. An ba su ne don Allah ya jarraba su, ya gani shin za su yi takama da ƙoƙarinsu ne da wani abu da suke takama da shi shine ya tsaye musu da dukiyar kokkoya za su yi. Sannan in sun yadda Allah ya ba su to za su yi da ita abin da Allah ya ce ai wannan jarrabawa ce. Shi ma wanda ba a ba shi ba jarrabawa ce, jarrabawa ta yake ci.
Shin zai yi hankuri ko zai ta zarge-zarge, ya zargi wasu? Duk jaraba ce, da wanda an ka ba da wanda ba a ba ba, duk kowa cikin jaraba yake. Ya Allah, ka sa mu ci jaraba, da waɗanda an ka ba daga cikinmu da waɗanda ba a ba su ba. Allah, ka sa mu canza jaraba. Na to, an ce lokaci ya yi, za mu tsaya nan. A faɗuwa ya zo daidai da zama. A mun kai ƙarshen sura, a kuma lokaci ya yi. Abinda muka karanta da wanda muka bayyana.